Gamunan tafe.
Canja ministoci da aka yi ba shi da alaƙa da rayuwar da 'yan Najeriya suke ciki yanzu na taɓarɓarewar rayuwa, talauci, fatara da gigicewa. 'Yan Najeriya mutuwa suke yi, babu kuɗin siyan abinci, ba sa iya motsa nan da can. A total lockdown ba muke a yanzu a cikin Najeriya gaba ɗayan mu.
Lokaci ya yi da jagorori a siyasar jihar Kano za su jingine siyasa irin ta jegon jaka su dawo kan tsarin siyasa ta zamani, ma'ana su tashi daga kan project attack su koma kan policy attack, shine abin da zai fi amfani a jihar Kano da Kanawa baki ɗaya.
Idan an ce za a yi wa Tijjani Muhammad Gwarzo Munuba kada ya fito takarar gwamna, gwamna na Allah ne, kuma idan Allah ya ce zai zama gwamna, duk duniya ba wanne ya isa ya hana shi. Kuma kuɗi ba shi ne yake sa mutum ya zama gwamna ba, domin da kuɗi ina sa ya zama gwamna, da Injiniya Magaji, Allah ya ji kansa, da ya zama gwamna.
Gwamna kaga an zuba ma 'yan majalisa ba nasa ba, shawun ba nasa ba, dama 'yan majalisar tarayya ba nasa bane. Shi isa muke ba shawara, mai girma gwamna, ka ruguje wayannan su samu numfashi ɗin nan, ka zo ka tabbatar da cewa ka zuba wanda za su yi sahihin zaɓe, kai ma ka tabbatar da cewa kai ma ka zuba naka 'yan takarkarin wanda za a zauna lafiya kai da su.
Zaɓe ba gudu ba ja da baya. Ba mu ga dalili ga wasu makiya jihar Kano a yau su fito su nemi su hana mu zaɓe. Ni ma zan muku tarini ya ce uban kuturu ya yi kaɗan.
Ku dakace mu. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Harshen Alƙalinka. Shirin da kan bai wa 'yan siyasa daga jam'iyyu daban-daban damar baje kolin ra'ayoyinsu na ƙashin kansu bisa tsari irin na demokaradiyya, kamar yadda kundin tsarin mulkin wannan ƙasa ya ba da dama, ba tare da ƙetare iyaka ba. Shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu a Alhamis ɗin nan ya buƙaci Majalisar Dattawan ƙasar nan da ta amince ta tantance masa sabbin ministoci bakwai da ya zaɓo, waɗanda za su hau sahun layin sauran ministocin da ke taya shi aikin hidimtawa al'ummar wannan ƙasa. Buƙatar ta shugaba Tinubu na ƙunshe ne cikin wata wasiƙa da ya aikewa shugaban majalisar dattawa Sanata Godswill Akpabio, inda shi kuma ya karanta a zauren majalisar yana cewa Shugaba Bola Ahmad Tinubu ya buƙaci dattawan da ke wannan zaure da su amince su tantance mutanen da ya zaɓo domin su taya shi sauke nauyin da al'ummar ƙasa suka ɗora masa. Ko da yake rahotanni sun bayyana cewa ana hasashe da kyakkyawan zaton cewa a ranar Laraba mai zuwa, Majalisar Dattawan Ƙasa ƙarƙashin jagorancin Akpabio za ta tantance ministocin bakwai da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya aika da sunayensu gabanta. Sai dai al'ummar ƙasa na ci gaba da tofa albarkacin bakinsu kan matakin sauke ministoci biyar da shugaba Tinubu ya yi, amma mai magana da yawun shugaban, Honorable Bayo Onanuga, ya ce sallamar ministocin da shugaban ƙasa ya yi ya dogara ne ga irin kallon da 'yan Najeriya ke yi wa ministocin. A cewar Onanuga, sauke ministocin da shugaba Tinubu ya yi ba yana nufin cewa ba sa yin abin da aka tsammata daga gare su ba, a'a. Shugaban ƙasa ya yi amfani da abin da 'yan ƙasa ke tsammani daga wurinsu. Onanuga ya ce shugaba Tinubu ya fahimci cewa 'yan Najeriya ba su gamsu da kamun ludayin waɗannan ministoci ba, amma kuma yana da ƙwarin gwiwar cewa gwamnati na yin bakin ƙoƙarinta. Sai dai ministocin sunoki ba sa fitowa su shaida wa al'ummar ƙasa abinda gwamnatin tarayya ke yi don al'umma. Batun na zuwa ne a gabar da shugaban gamayyar ƙungiyoyin siyasa da ke rajin ganin an gudanar da kyakkyawan shugabanci, Kwamarat Idris Ibrahim Unguwar Gini, ke shaida wa duniya cewa irin wannan mataki da shugaba Tinubu ya fara ɗauka Ba shine mafita ga al'ummar ƙasa ba.
Canja ministoci da aka yi ba shi da alaƙa da rayuwar da 'yan Najeriya suke ciki yanzu na taɓarɓarewar rayuwa, talauci, fatara da gigicewa. 'Yan Najeriya mutuwa suke yi, babu kuɗin siyan abinci, ba sa iya motsa nan da can. A total lockdown fa muke a yanzu a cikin Najeriya gaba ɗayan mu. Tamkar ma gwamnatin wani wasan yara take wa mutane, abin da ya dame su daban, abin kuma da ake daban. Babu manufa, babu tsari.
Ku menene abin da kuke ganin zai fitar da 'yan ƙasa daga halin da suke cikin?
Kamar shugaban ƙasa ne da ya zo da manufarsa shi kaɗai, wanda ya dace da irin yanayinsu da ya mulki Lagos a baya. Amma a yanzu ka ce Najeriya kullum kirkiro sabon haraji kake, a yayin da waɗannan al'ummar da ake kakaba haraji ba sa samun kwandalar da za su iya biyan haraji. Amma watan kamar an sa allura ne da tip ake ta zuƙar jinin ɗan Najeriya, ake tattara dukiyar kuɗin Najeriya zuwa wani guri gurbi guda ɗaya don wata manufa da bamu santa ba sai nan gaba za ta bayyana. Ko a wannan satin akwai magana ƙara haraji. A yanayin da yanzu albashin da zaka biya mutanen Najeriya, wannan albashin ba zai iya sai musu buhun shinkafa ba. Jarkan mai kullum na zo ina ƙara faɗa, ₦73,000 ce jarkan mai ƙwaya ɗaya. Mutumin da yake da 'ya'ya 20, wannan jarkan mai ba za ta kai su wata ba. Anya ko 'yan majalisun da muka zaɓa ba sa jin me muke faɗa, musamman 'yan majalisun mu na Kano. Duk wanda yake ɗan majalisar Kano ne ya san yara matasa sun fito ba tare da an ba su ko kwabo ba, sun zaɓe ku don ku zama wakilan, amma kun bari ana yi musu abin da ake musu. Mu bakin shugaban ƙasa muke ba, kuma bakin masu mulki muke ba, illa faɗar gaskiya. Ko shugaban ƙasa ya gyara yanayin da 'yan Najeriya suke ciki, ko kuma a'a muna shaida masa mu masu katin zaɓe wallahi muna jiran su 2027. Babu magana ɗaga kafa, babu magana an azabtar da mu a zo zaɓe a ce ba za a fito ba. Za mu fito kwai da kwarkwata. Muna kyautata a iya Kano ƙuri'ar mutum miliyan 6 da wani abu, wallahi za mu fito da mutum miliyan 5, za mu yi wa shugaban ƙasa tumbur irin na zaɓe.
Shugaban gamayyar ƙungiyoyin siyasa da ke rajin ganin an gudanar da kyakkyawan shugabanci kenan, Comrade Idris Ibrahim Unguwar Gini. To sai dai magoya bayan jam'iyyar APC a nan Kano irin su Honorable Dini Falal Fage, faɗi yake tsakaninsu da shugaba Tinubu, su dai godiya ce, tunda ya sanya ƙwarya a gurbinta da ya baiwa Honorable Yusuf Abdullahi Ata kujeran minista.
Wannan kujera da Allah ya rabauta mutanenmu na ƙaramar hukumar Fage da Najeriya da jihar Kano ita ƙarƙashin Ahmed Bola Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya, ya dubi cancanta ta Honorable Abdullahi Yusuf Ata ƙarƙashin su Baba Ganduje da dukkanin manyanmu na jihar Kano. Muna godiya da wanda ya bada gudunmawa da addu'a da yanda Allah ya kawo kujerar nan hannun ɗan waliyin Allah Honorable Abdullahi Yusuf Ata, wanda baya lissafi, ba a tunanin shi, abu ne daga Allah. Kuma in Allah da ba ma iya Kano Santarar ba, gaba ɗaya jihar Kano da Najeriya, Honorable Abdullahi Yusuf Ata zai taimaki kowa, kuma zai taimaki Ahmed Bola Tinubu shugaban ƙasa a ci gaba da gyaran Najeriya.
Wasu suka ce sha'ani ne na siyasa yasa aka sauke wanda yake kai, shi kuma aka bashi.
Ai siyasa ce ta siyasa. Honorable Abdullahi Yusuf Ata duk guguwa ta Kwankwasiya sai da ya ciyo Bola Ahmed Tinubu zaɓen shi a akwati otan. Haka ya zo ya ciyo wa AA Zaura. Yau a ƙaramar hukumar Fage, uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya, malamai za su ji daɗi, hafizan Kur'ani za su ji daɗi, kai kowa da kowa in Allah da Abdullahi Yusuf Ata zai yi yanda za a taimaki gwamnatin Najeriya. In Allah da za su shiga gwamnatin nan, za su tafiyar da ita, za su ba shugaban ƙasa shawara a samu sauƙi da yardar Allah talaka yayi dariya.
Honorable Dini Falal Fagen na tsaka da murna. Sai ga shugaban Arewa Media Group Alhaji Abdulmajid Ɗanbilki Kwamanda ya shigo, yana cewa ba su ji daɗin abin da ya faru da tsohon minista Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo ba, amma dai babu komai, tunda sun san cewa lamarin siyasa ce kawai. Sai dai a sani fa, duk zakaran da Allah ya nufa da cara, to ko ana muzuru ana shaho sai fa yayi.
To muna gode Allah subhanahu wa ta'ala domin lokacin da mai girma Abdullahi Muhammad Gwarzo Allah ya bashi mukamin nan bai shawara da kowa ba. Alhamdulillah, Abdullahi T Gwarzo mutum ne madibancin al'amura, mutum ne da yake ƙaunar Tinubu, wani batun yanzu batun a ACN. To amma abin da aka yi mutanen Kano ba su ji daɗi ba, ko da ikon Allah duk abin da aka ce Allah ne ya kawo shi ina da farko yana da ƙarshe. Amma ina so in gaya mutanen Kano siyasa ce, ba dan wani abu ba na tunanin idan an bar shi a wannan ofis zai yi ƙarfi har ya fito.
To takarar gwamna kenan. Sun mance cewa shi fa mulki Allah ina ba da shi bisa alkawarinsa, tun da aya ta sauka akan mai girma Malam Ibrahim Shekarau. A lokacin da Allah ya bashi gwamna, babu wannan i tunanin Malam Ibrahim Shekarau ina da ₦100,000. To don haka idan an ce za a yi wa Tijjani Muhammad Gwarzo Munuba kada ya fito takarar gwamna, gwamna na Allah ne, kuma idan Allah ya ce zai zama gwamna duk duniya ba wannan ya isa ya hana shi. Kuma kuɗi ba shi ne ike sa mutum ya zama gwamna ba, domin da kuɗi ina sa ya zama gwamna da Injiniya Magaji, Allah ya ji kansa, da ya zama gwamna a lokacin da abubuwa babu mai wadatarsa a 'yan takarar gwamna a jihar Kano.
To kwamanda, tun da ka ce sha'ani ne na siyasa, ko a mahanga ku suwa kuke zargi kenan da ita wannan munuba ta siyasar?
Sun san kansu, su kuma sun san mun san su. To amma abin da nake so in gaya musu cewa ba a sayan mutanen Kano da kuɗi, amma ana sayan su da mutuntaka. Uwa inda Tijjani Muhammad Gwarzo yake da mutuntaka, yake da girmamawa, kuma ɗan siyasa ne na ƙasa grassroots wanda yake ba a taɓa yin minista arewacin Najeriya wannan idan ka je ko mutum 100 ne zai gansu ɗaya bayan ɗaya, zai nuna maka ya karɓe ka, ɗan siyasa ne shi, gwagwarmaya, mai mutunci, mai kima, ba ɗan siyasa ne ya gari gaba, ba ɗan siyasa ne da ike ganin cewa zai iya sayan mutane da kuɗi ba. Kuma muna nan tare da Tijjani Muhammad Gwarzo, ko ina minista ko ba minista, a matsayina na ciyaman na Arewa Media Group da Arewa Media Group, wallahi muna tare da shi, babu gudu babu ja da baya. Kuma idan wannan shine mafi alheri da aka cire shi, Allah Ubangiji i bashi mukamin da yafi wannan, in ma gwamnan Kano ne Allah ya bashi.
Alhaji Abdulmajid Ɗanbilki Kwamanda na aji saƙo, shugaban APC Gawuna Garo Media Forum, Ibrahim Soja Kantin Kwari ne ya sauka, yana aje godiya ga shugaba Tinubu kan kujerar da ya baiwa Honorable Yusuf Abdullahi Ata, ko da dai amma.
A madadin kafatanin masu magana a kafafen yada labarai na jihar Kano, muna miƙa wa Allah subhanahu wata'ala godiyarmu ga wannan babbar kujera da aka samu sauyi a jihar Kano. Da shi wanda Allah ya kawo ƙarshen zamansa a ofishin minista Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo, Allah ya sa haka ya zama masa alkhairi. Da shi kuma Right Honorable Abdullahi Yusuf Ata, sabon ƙaramin minista na gidaje, muna yi maka addu'ar Allah ya taya maka riƙo.
To wace gogewa yake da ita da kake ganin zai iya yin abin da al'umma za su ci?
Gogewa ta kai mutumin da ya riƙe kakakin majalisa na dokoki na jihar Kano, tushen siyasar Najeriya. Yau da ya karamar hukumar Fage, Allah ya nuna muku waye dan waliyin Allah, shine Abdullahi Yusuf Ata, domin ya zama jagoran siyasar karamar hukumar Fage yadda ya dama kuma haka za a sha kowaye. Ya zama shine jagoran siyasar Kano Santarar, minista ne wanda zai taimaki shugaban kasa. Jam'iyyar APC, musamman yadda Baba Ganduje ya tashi haikan aka zakulo mutumin kirki, haka Barau Jibrin Maliya da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da Murtala Sule Garo da Abdullahi Abbas, muna yi muku godiya domin da shawarwarinku Allah ya kawo wannan kujerar. Duk wani wanda wali zai zo ya soki wannan harkar, na rantse da Allah wali zai ji mu kowaye.
To waɗannan mutane da kake wa godiya, kana so ka ce da hannunsu kenan shi aka kau da Tigwarza?
Tigwarzo ya taimaki al'umma, ɗan jam'iyyar APC ne, kuma muna jajanta masa. Abdullahi Yusuf Ata, yadda Allah ya rabauta shi da wannan kujerar, muna masa addu'ar Allah ya taya shi riko. Ka samu ɗan halak malak mai taimakon al'umma, mai harkar midiya yaɗa labaranka, Dini Falalu Fage, dole mu yaba mashi ma.
Batutuwan na Ibrahim Soja Kantin Kwari na zuwa ne a yayin da kakakin ƙungiyar Abba Ka Gyara Targaɗe komai zafinsa, kuma sarkin yaƙin Sanata Rufa'i Sani Hanga, Honorable Muktar Garba Intini, ke bayyana cewa Sanata Rufa'i gwani ne wajen miƙa ƙudure-ƙudure da za su tallafi al'ummar ƙasa.
Sanatan tsakiya an yi second reading akan bill wanda ya kawo makaranta za a kula da 'yan shaye-shaye, su ma mutane ne. Sannan kuma za a ƙirƙiri makaranta ta koya kiwon university federal a Kura. Sanata, Allah Ubangiji ya ƙara inganta ma lafiya. A madadin sanatan Kano ta tsakiya Rufa'i Sani Hanga, kowa da kowa ya fito ya zaɓi jam'iyyar NNPP mai alamar littafi da hular digiri. Kada mu damu da wannan marasa kishin jihar Kano. Mu gode wa Speaker na jihar Kano, Right Honorable Falgore, wanda ya yi wa majalisa dilka, ya maida babu ɗan adawa, ba ɗan bora, ba ɗan mowa. Tun 24 ga watan Satumba muka shigar da ƙara, ba wata kotu da take da hurumin dakatar da hukumar zaɓe aiwatar da wannan zaɓe. Don haka jama'a, kowa ya kwantar da hankalinsa. A madadin majalisar dokokin jihar Kano da zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano da kwamishina na information Baba Aliyu NTA da Kuma deputy gwamna ya ce jama'a a fito cikin mutunci da mutuntawa a zaɓi jam'iyyar NNPP da famanan sakatare Ibrahim Muhammad Kabara ya ce kowa ya haɗe ƙafafuwansa tsaf kan mu zaɓi da 'yan hauragiya. In Allah ya yarda Kano za a yi zaɓe lafiya, mu cinye zaɓen mu 44 local government da ikon Allah.
Da yake da ya gaba ce da ake shirin gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi, wanda Honorable Muktar Garba Intin ke bugun ƙirjin cewa su za su lashe. Daga dai jam'iyyar ta NNPP, Alhaji Musa Magaji Gausu ne zai aji saƙo ga abokan hamayya akan zaɓen ƙananan hukumomin. Ko da dai to.
Jagoran karamar hukumar Gwale, kwamishina ɗan amana, mai san Abba, mai kishin al'ummar jihar Kano, Abubakar Yusuf Labaran, ya ce mu gaya wa 'yan APC ko kun ko sun so, zaɓe na ƙananan hukumomi sai an yi. Kuma ni tambayar ma da nake musu wali, wai wace irin ƙiyayya waɗannan mutane suke wa jihar Kano ne da ba sa so a yi zaɓen ƙananan hukumomi? Tunda sun kasa shiga, ba su da kuɗin da za su iya biya, to kuma menene mai irwansu da kada a yi wannan zaɓe? Idan In san ai zaɓen mu muke tambayar su.
suka yi muku me?
Da Barau ya san muhimmancin zaɓen ƙananan hukumomin nan wali, da a ce ya tsaya ina wannan gara itattara kuɗin ko iya local government ɗinsa 13 i biya musu kuɗin fam ɗin nan su fito zaɓen ƙananan hukumomi.
To ai me laifin su wai a yanzu?
Sun ƙi yadda su bar ikon Allah, sun ce sai sun je kotu, sai Tinubu ya kwato musu. Ai mu so muke Tinubu ma ya zama shugaban hukumar zaɓe a zo ai a Kano, ya ga inda za mu yi wuji-wuji tare da su.
Suka ce ba laifin su ba ne, kotu ce ta yi wancan hukunci yanzu.
Mu fa mun riga mun san kotun Najeriya, kuma mun san waɗannan mutanen. Idan fa ba a yi zaɓen nan ba, ba za fa a ba wa ƙananan hukumomin jihar Kano haƙƙoƙin da za su yi wa al'umma aiki ba.
Me yasa to ku ba ku yi tsarin da ya kamata ba na saka shugabannin ita hukumar zaɓen waɗanda ya dace?
Duk shugaban hukumar zaɓe da aka saka wanne ne ɗan siyasa? Su sun manta wai abin da suka yi ne a lokacin su? In an ba kuɗin nan ba fa Abba aka bawa ba.
Kowa kuka saka ɗan siyasa ne koko?
Profesa fa aka ce, kai ka san profesa da yin siyasa?
Alhaji Musa Magaji Gausin na gusawa, sai ga garkuwan APC, Alhaji Ibrahim Global Gwammaja ya shigo. Yana nuna rashin goyon bayansa kan rushe shugabannin hukumar zaɓe KANSIEC da kotu ta yi, yana cewa lokaci ya yi da jagororin siyasar Kano za su daina siyasa irin ta jegon jaka.
Lokaci ya yi da jagorori a siyasar jihar Kano za su jingine siyasa irin ta jegon jaka su dawo kan tsarin siyasa ta zamani, ma'ana su tashi daga kan project attack su koma kan policy attack. Shine abin da zai fi amfani a jihar Kano da Kanawa baki ɗaya. Misali, rushe rumfunan masallacin Idi, jihar Kano gaba ta ci ko baya? Hukuncin da ya rushe hukumar zaɓe ta jihar Kano riba ce a wajen jihar Kano ko faɗuwa? Alhaji, ni in person a matsayina na ɗan APC ba na murna da wannan hukunci, saboda na san implication ɗin da zai samu jihar Kano akan kuɗaɗen allocation na portfolio local government. Idan ba a yi zaɓe ba a Kano, Ganduje ba zai yi asara ba, Kwankwaso ba zai yi asara ba, ƙananan hukumomi ne za su ɗanɗana kudarsu.
Amma kuma ba ka ji ita abin da kotun ta ce, korafin da aka kai mata ana zargin shi shugaban hukumar zaɓen da cewa ɗan jam'iyya ne?
Na ji wannan, amma kuma na ji daɗi da na ji bayanin wani lauya mai zaman kanshi, Barista Lawan Lawan, ya ce wannan hukunci ba zai hana yin zaɓe a jihar Kano ba, amma ya faɗi wasu sharuɗa da ƙa'idoji na shari'a da za a bi. Na sani idan aka yi zaɓen nan, ko da jam'iyya ta APC ta shiga, ba za su ba mu ko kansila ɗaya ba, saboda ya zama tradition na gwamnoni a Najeriya. Kowa aka yi zaɓe a jihar shi sai ya ce jam'iyyar shi ce ta cinye kujerun duka, amma idan an yi zaɓe a jihar Kano, ko ba komai 'yan uwanmu 'yan siyasa na ƙasa, 'yan Kwankwasi a portfolio local government za su warwasa, kuma za a samu ayyuka na raya ƙasa. Alhaji, akuya aiko ba ta haihuwa ta fi kare.
A kan batun zaɓen ƙananan hukumomin da su Alhaji Ibrahim Global Gwammaja ke tofa tasin, za mu sa waƙafi haka alabashi in hali yayi, ma ɗora. Amma kan nan, ga Habibu Indabawa mai yangu-yangun Kwankwasiya ya zo domin shaida wa Kanawa cewa kwamishinan lafiya ya riƙe amanar da gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya bashi.
Ya ba kyauta tukuici. Duk mutumin da mai girma Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya ba shi amana kuma yake riƙa amana nan da hannu biyu, yake idar da ita inda ya kamata, dole ka yi ba masa domin ya ƙara ƙaimi a gaba. Dole ka ɗauko kwamishinan lafiya Dakta Abubakar Labaran Yusuf, ka yi masa godiya ta musamman yanda ya riƙe wannan aiki nasa na kwamishinan lafiya da gaske. Kullum ka gan shi zagayen asibitoci da nema wa al'ummar jihar Kano mafita akan harkar lafiya. Shi sa gwamnatin mu ta Injiniya Abba Kabiru Yusuf a duk faɗin Najeriya tana Cikin abubuwan da ake alfahari da mai girma gwamna ya inganta a jihar Kano shine harkar lafiya.
Amma kuma wasu na koken cewa harkar asibitocin sai a hankali, ba magani, in mutum ya je a ce ba gado, abubuwa dai ba ɗin mutane suna cewa ta yawa.
Ka san an ce lalata jihar Kano da jam'iyyar Gandujiya ta shekara 8 ba abu ne da wasa ba. Idan dambu ya yawa baya jin mai, amma shi Dakta Abubakar Labaran Yusuf ya ɗauko manya kwarara, kuma da ikon Allah zai na shi ko ina. Domin idan ka ɗauko asibitin Hasiya Bayero, asibitin Marmara, asibitin Nuhu Bamalli, asibitin Murtala Nasarawa, asibitin Dawakin Kudu ma yanzu ana nan akan gyara shi ake, asibitin Rano da ƙananan asibitoci wanda al'umma ma ido bai kai kansu ba. Ai shi kwamishinan lafiya Dr. Abubakar Labaran Yusuf ya isa aiki, ya isa a jinjina masa, kuma ya isa a faɗa a duk inda ake ai alfahari shi.
Habibu Indabawa mai yangu-yangun Kwankwasiya na ficewa. Muka karɓi bakuncin shugaban ƙungiyar Abba Ka Gyara Targaɗe Komai Zafinsa, Muji Sigam Jingau. Muji Sigam ɗin da alama da yi, ɗauki yake ƙoƙarin kaiwa abokin hamayyarsu, Honorable Sani Lawan Jingau. Ko me ya faru?
Sani Lawan Jingau, ban san ka da tsoro ba, kuma duk dan unguwar Jingau mu ba matsorata bane a siyasa, duk da ba jam'iyyar mu ɗaya ba. Amma wannan ɗan takara da muke zargin yasa an kama ka saboda ka ce ba shi da takardun makaranta. To ni a tunanina ba magana ba ce ta kamu ko rashin kamu. A'a, takardar nan da aka ce ba ka da ita, sai ka ce ina da ita, ga ta. To irin wannan siyasar ita ce muke koya wa yaran 'yan siyasa. Sai kuka tafi wannan jam'iyyar su Audu Tiranci suka karanta muku wasiƙar jaki, har ma ake zargin sun karɓe muku kayan aiki, wai za su kai da ku takara a jam'iyyar APC, bayan APC nan ba iya shiga zaɓe za ta ba, amma a fake da wannan a ce za a fara kama kaman 'yan uwanmu 'yan midiya. Wannan ko da ba ma jam'iyya ɗaya, to tunda mun haɗa unguwa ɗaya, addini ɗaya, yare ɗaya, dole ne mu jajanta wa Sani Lawan Jingau. Kuma kakka yadda ka lashe aman da suke son ka janye, kuma da yadda Allah wannan bawan Allah zai yi faɗuwar baka tasa a siyasa.
To shi wace hujja yake da ita da ya ce babu takardun?
A'a, wani ba ka da takardu, ina da su, shine kawai magana. In kuma ba haka ba, ai ba kanka aka fara siyasa ba. Duk mutumin da ya ce zai yi takara, to sai yi haƙuri da rigingimu na cikin gida. Amma mu kuma taba dan midiya, to dukkan dan midiya dole ne mu haɗu mu yi addu'a mu Sani Lawan Jingau fatan Allah Ubangiji ya kuɓutar da kai daga wannan rami da ka fada, da yadda Allah kuma zaka fita, kuma in ka fita zaka yi wancakali da wannan tafiyar ta gantalallu a siyasa.
Shugaban ƙungiyar Abba Ka Gyara Targaɗe Komai Zafinsa kenan, Mujisi Gamjingau. Da yake dai dandamalin namu na siyasa ne, za mu ɗora da dambarwar nan da take ci gaba da ɗaukar hankali a fagen sha'anin siyasar Kano, wato dai batun ƙungiyar Abba Tsaya da Ƙafarka. Inda a wannan rana, Abubakar Abdullahi Kanabaro Kwanar Singa ya yi ƙoƙarin shiga cunar rigar masu ƙungiyar ta Abba Tsaya da Ƙafarka. Bari ku ji.
A daidai lokacin da wasu mutane suka tare a Abuja suke kulle-kulle ga wannan jiha ta mai albarka da gwamnatin mu ta Kwankwasiya ta Malam Abba Kabiru, mu ƙungiyar 'yan kasuwa haɗuwa ma muka yi saukar karatun Alkur'ani. Allah ya riko da hannayensa wajen ci gaba da wayannan ayyuka da yake na alkhairi. Kuma duk mutumin da baya tare da wannan tsarin ko yake fatan janyo wannan tsari matsala, to makiyin jihar Kano ne. Da aikin alkhairin da Abba zai yi za a yaba masa akan wannan, amma da an ga wani abu da bai yi musu daidai ba sai su ce wani ne yake sa ake yi ko Abba tsaya da kafarka. In dai wannan ayyukan da Abba ike yi mana ba tsayawa da kafa ba, duba ma masu ya tsaya da kafar da zai.
Suka ce ana yi masa tarnaki ne, gara in ya tsaya da kafar tasa zai fi yin ayyukan da ake buƙata.
Allah ya saka wa injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, shi ya ɗauko mana Abba, shi ya mana tallan Abba kwala 80 da wani abu, ya tabbatar mana da cewar shi ya san Abba fiye da kowa. Kuma mun gani. In amfani da wannan dama da Sani Makale da mai shinku barkin alheri, ina so in ga al'umma su sani, wallahi a sanin da ne wa Malam Salihu a yanzu a zuciyarsa ma yana jin daɗin yadda Malam Abba Kabiru Yusuf yake gudanar da tsarin mulkinsa. Mai girma Abba, ku zauna da Malam Salihu Muhammad Sagir Takai. Abin da ya sa a wancan lokacin ba ya tsarin Kwankwasiya ba saboda akwai nauyin yan takara, yanzu ko ba nauyin kowa, zai ba da gudunmuwar da tafi dacewa, saboda Ganduje ba zai yadda a yi wa Malam Salihu Muhammad Sagir Takai mukami ba, saboda shi ba za a haɗa baki da shi a yi cushe-cushe ba. Saboda haka ƴan uwana, ku daina mai da hari gidan Malam Salihu Sagir Takai, ku riƙa mai da hari kan wayancan mutane suka tare a Abuja suke ƙoƙarin cewa wannan sharɓar roman demokuraɗiyyar da muke na tsarin Kwankwasiya sun kawo ƙarshen sa, wanda kuma in Allah da ba za mu ga haka ba.
Abubakar Abdullahi Kanabaro Kwanar Singa na ɗauke sawayensa, shugaban ƙungiyar Abba Tsaya da Ƙafarka mai tafiyar sa'ar nan, Alhaji Sani Makale ne ya aja nasa yana cewa ba fa za su daina baiwa gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf shawarar ya tsaya da ƙafafun nasa ba.
Shawara ga mai girma gwamnan jihar Kano, kamar inda kotu ta tabbatar da kai cewar kai ne halattaccen gwamnan jihar Kano, to muna son ka mutunta kotu inda ta mutunta ka. Yanzu wannan ciyamomi da aka zuba maka ba naka ba ne, yan majalisar jiha ba naka ba ne. Kaga duk abin da ka yunkuro, Alhaji, barazana za su yi maka a bisa zargi. Dama ana magana cewar fa idan ka yunkuro za su iya ga, to irin wannan zubin da suke so su yi maka kenan.
Wani zubi kenan?
Ciyamomi, kamar inda kotu tabbatar da cewa Malumfashi ɗin nan yan siyasa ne, ta ruguje ta ce ba halattattu ba ne, ka bi ka'idar kotun nan, kai ma ka rungume shi, domin in Allah da albarka annabi muna sa ran zaka dawo jam'iyyar APC. Idan ka zo ka tarar da ciyamomin da ka samu a ciki, wanda in Allah da muna sa ran su za a rantsar a wannan abubuwan, kaga shikenan samina wa dana.
Ai suka ce magana da kuke ta ya tsaya da kafarsa kawai kuna yi ne don ku ba kwa son ci gaban jihar Kano.
Wallahi irin wannan shawarwarin wali da muke bashi, ka zo ka karkaɗe su, ka zuba naka, wanda idan ka kalle su za su yi dariya, ba wanda idan ka kalle su za su ɓata rai ba, sai ai ba aikin ka muke ba, aikin madugu muke yi.
Kamar ya aikin madugu?
Kware kuwa, kaga an zuba ma yan majalisa ba nasa ba, an zuba ma wa'annan ciyawomin ba nasa ba, dama yan majalisar tarayya ba nasa ba ne. Shi isa muke ba shawara mai girma gwamna, ka ruguje wa'annan su samu numfashi ɗin nan, ka zo ka tabbatar da cewa ka zuba wanda za su yi sahihin zaɓe, kai ma ka tabbatar da cewa kai ma ka zuba naka yan takarkarin wanda za a zauna lafiya kai da su.
Amma a daidai lokacin da Alhaji Sani Makale ke yin waɗancan kalamai, Gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf muka jiyo. A yayin da yake baiwa 'yan takarar shugabancin ƙananan hukumomi tuta, yana kiɗa a cikin ruwa mai ta da hankalin dodo, ko da dai.
Zaɓe ba gudu ba ja da baya. Duk jihohin faɗin Najeriya babu jihar da bata gudanar da zaɓe ƙananan hukumomi ba. Saboda haka ba mu ga dalili da wasu makiya jihar Kano a yau su fito su nemi su hana mu zaɓe. Ni ma zan muku tarini, ya ce uban kuturu ya yi kaɗan. Uban kuturu ya yi kaɗan. Jihar Kano a wannan lokaci babu mahaluki da zai shigo ya dinga cin mutuncin jihar Kano, mu ƙyale shi, kowane ne, babu shi. Duk wata ƙa'ida ta bin dokoki na zaɓe, wannan gwamnati da wannan hukuma ta zaɓe na ƙananan hukumomi sun tabbatar da shi. Saboda haka muna kan turba madaidaiciya, kuma Ubangiji Subhanahu wataala zai ci gaba da ba mu kariya, zai ci gaba da ba mu nasara, kuma za mu yi zaɓe cikin lumana, mu kuma fitar da waɗannan, mu zaɓe su, mu tabbatar cewa su ne suka ci wannan abu, kuma za mu rantsar da su. Saboda haka daga yau kowa ya je mazaɓarsa, kowa ya kwana da shiri cewa wannan zaɓe za mu yi shi in Allah ya yarda jibi, babu fashi.
Amrin azimin, in ji Larabawa. Sai dai kan mu naɗe, muna miƙa saƙon ta'aziyyar mu ga Honorable Shitu Marafa a bisa rashin yayan mahaifiya da ya yi. Haka shi ma Habibu Saddam Makwarari muna miƙa saƙon ta'aziyyar mu gare shi na rashin ƙani da ya yi duka. Muna addu'a Allah ya ji kansu da rahama. Da wannan ne shirin Harshenka Alƙalinka na wannan rana zai ɗiga aya. A madadin Abbas Salisu Sauran Ɗinki, sai khadimin da kan yi tiritiri ganin shirin ya iske ku babu inda inda, wato Adamu Abdullahi. Ni Abdullahi Muhammad Wali ke fatan Allah ya sada mu da alkhairi. Amin.